Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon wannan shiri na nasiha ga ma'aurata, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasihan mu ta yau ita ce, maza, matayenku tamkar kwalabe ne a wajenku, suna buƙatar kulawarku da riritawarku a tattare da su, da lallaɓa su da bin su sannu a hankali saboda rauninsu da gajiyawarsu. Yin haka zai samu musu nutsuwa. Matuƙar za ku ririta su, ku tausaya musu, ku lallaɓa su, za ku samu musu da nutsuwa da jin daɗi. Ku kuma mata ku sani mazajenku suna buƙatar martabawa da girmamawa da biyayya a gare su, domin su ne jagorori akan al'amuranku na zamantakewarku. Matuƙar za a samu haka a cikin gida, to furannin ƙauna za su rinka yawo a gidan a koda yaushe. Nutsuwa za ta sauka ga ma'aurata, jin daɗin zamantakewa zai wanzu ga ma'aurata. Mata, ku lura da wannan, ku kula da wannan aikin naku, biyayya ga mazajenku, martaba su, darjata su. Ku kuma maza ku lura da lallaba matanku, ku ɗauke su tamkar kwalabe, za ku ririta su, ku tafiyar da su sannu a hankali. Kyakkyawar zamantakewa jigo ce wurin inganta lambun ƙaunar da ke cikin gidanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.